Duk irin yadda za ta ɓata masa rai ce na yi haƙuri. To da na samu labarin wannan uban, shi yake gaya min da kansa abin da ya faru ɗin nan. Sai na ce masa ni ma haka ta taɓa faruwa gare ni. Na ce muna Hizba, wani ya sa bel ya wa matarsa duka, duk jikinta bel ne ya kunkumbura mata jiki. Ta zo ofis ɗina, ni kaina sai da na hawaye ganin abin da aka yi mata. Na ce yan Hizba a ɗauko mota a ji a taho da shi. Kafin ka ce mai, dakarun Hizba sun dire shi a gabana. Na ce yanzu kai bawan Allah, a baka mace da soyayya da ƙauna, ka zo kai mata irin wannan duka. Ne masa faɗa, ne masa faɗa, ne fushi. Na ce a je a tsare shi, a kai shi kotu, alƙali ya hukunta shi a bisa wannan zaluncin da yi. Na babba ta haƙuri, na lallashe ta, na kawo ɗan kuɗin mota na bata ta tafi. Kawai da yamma sai ga ta da abinci, ta kawo masa abinci, ta je ta yi masa girki, ta kawo masa. Ina zaune a ofis aka ce mu, malam, matan nan ce ta dare ta me da ita? Aka ce ai girki ta yi wa mijin. Na ce wannan mijin, wannan wanda ya mata duku? Aka ce eh, ta yi masa girki, ga ta can. Lalle miji da mata sai Allah. Na ce to a kirawo shi. Aka kirawo shi, aka kira ta. Nace to kai yanzu tana son ka irin wannan so, jibi yadda kai mata, amma ba ta manta da kai ba, ta tafi ta ga cewa kamar ba za a baka abinci ba, ta kawo maka abinci. Ce to da Allah ina son kai abu ɗaya, ke ma ina son ki abu ɗaya, ka ba ta haƙuri, ke kuma da Allah ya baki haƙuri ki haƙura. Yace ki yi haƙuri, na alƙawari ba zan ƙara dukan ki ba, ki yafe min wanda ne miki a baya. Ya ta ba ta haƙuri. Sai ta ce ta nace kin haƙura? Ta yi shiru tana hawaye. Ce kin haƙura ko a mai da shi? Ta ce in. Amma harkar ma'aurata, harkar ma'aurata, kakka shiga, kakka yi zafi.